Assalamu alaikum. Yanzu yanzu ƙasar Iran ta yadda za a yi ganawa tsakaninta da Tarayyar Turai akan makamashin nukiliya da take yunƙurin ƙerawa. Sakataren gwamnatin ƙasar Iran, sakataren ƙasan waje na ƙasar Iran shi ne ya bayyana haka, ya ce sun yarda cewa za su zauna da Tarayyar Turai da Germany da England da kuma Faransa akan niyyarsu na ƙera makami masu ƙare dangi. To idan kun iya tunawa, kwanakin sati da ya gabata ko kuma sati 2 da ya gabata, tun watan 13 ga watan Yuni na watan da ya gabata, lokacin da ƙasar Isra'ila ta kai mummunan hari wa ƙasar Iran, lokacin da aka fara gwabza faɗa zuwa yanzu, ƙasar Iran ta fita daga ƙungiyar International Atomic Energy Agency, wato ƙungiya masu regulating wanda suke lura da duk wani ƙasan da suke ba da dama kuma suke lura da duk wani ƙasan da take yunƙurin ƙera makamashin nukiliya. To dalilinsu na fita shine sun ce suna wannan ƙungiyar sun gano cewa suna bankaɗo bayanan sirrin da suka ba su amana, wanda suka gaya wa Amerika, su kuma Amerika suka gaya wa ƙasar Yahudawan Isra'ila, aka kai musu hari a wannan cibiyar inganta makamashin nukiliya na Fordo da Elfast. Wannan wanda ƙasar Amerika ta yi amfani da jirgin yaƙi na B-2 bomber wanda ta kai hari, ta ce ta rusa cibiyar inganta makamashin nukiliya, wanda daga baya kuma su da kansu ƙasar Amerika suka ce ba su samu nasaran rusa ainihin makamashin nukiliya ba, bayan ƙasar Iran sun ce ba abin da ya taɓa uranium nasu da platinum, wato shi kayayyakin facilities na ƙera makamashin nukiliya ɗin sun riga da sun kwashe gaba ɗaya a wannan cibiyar, saboda sun samu bayanan sirrin cewa ƙasar Amerika za ta kai musu hari, mummunan hari. To idan kun iya tunawa, ita ƙasar Iran ta riga ta yi wani magana. Ayatollah Ali Khamenei, supreme leader na ƙasar Iran, ya riga da ya yi magana, ya ce babu wani abun da kowane irin abu ne da zai sa su daina ƙudurinsu na ƙera makamashin nukiliya, saboda ƙera makamashin nukiliya suna yi ne ba don komai ba saboda zaman lafiya na yankinsu, saboda irin kai hari da cin mutuncin da ƙasan Yahudawa suke wa ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Idan kun iya tunawa, ƙasar Lebanon da Palestine, wannan ƙasan Yahudawan suna cin mutuncinsu haka kawai, suna kashe shugabannin Hezbollah da kuma manya-manyan shugabannin Hamas, wanda suke kashe su ba su musu komai ba, suke kashe mutanen Palestina, suke cin mutuncinsu, saboda suna da ƙarfin soja kuma suna da makamashin nukiliya guda 90. Sannan kuma yanzu ba ma wayannan ƙasashe guda biyu ba, idan kun iya tunawa, kwana 2 da ya wuce, ƙasan Yahudawa, wato ƙasan Israel, sun kai wani mummunan hari a fadan shugaban ƙasan Al-Sharawi, shugaban ƙasan Syria, sabon shugaban ƙasan Syria, da kuma headquarter na sojoji. Sun kai mummunan hari wanda ya sa shugaban ƙasan Syria ya gudu ya bar ƙasan, ya je ya ɓoye, aka ba shi mafaka a ƙasan Turkey. To haka ƙasan Isra'ila suke yi, su da zaran sun fi ƙarfinka. Na sake wani bidiyo yau da safe wanda na yi maganan cewa suna da wani manufa, wato suna da hidden resettlement a Turanci, wato suna da wani hidden resettlement, wato suna da wani manufa. Manufan shine suna so akwai wani map da suka yi na Greater Israel, wato ƙasa babban ƙasan Yahudawa, wanda a cikin wannan manufansu suna so su samu su yanki wani gefe da ke kudancin Syria, wanda sun fara yanka tun 1945, Golan Heights. Sannan kuma idan kun iya tunawa, sun ce wai suna taimakon mutanen Druze, masu addinin Druze wanda suke kudancin Syria, akan cin mutuncin da 'yan Sunni suke musu a ƙasan Syria, shi yasa suka kai mummunan hari wa shugaban ƙasan Syria. Wannan jan kunne ne, idan bai daina, sojojinsu ba su daina kashe mutanen Druze religion ba, wanda suke alaƙa mai ƙarfi da Yahudawa, wanda a tarihi idan kun karanta tarihi za ku ga cewa Su wannan Druze religion ɗin, wato Druze people, su ne wanda suka taimaki ƙasan Isra'ila suka ci yaƙin Larabawa. Su ma Larabawa ne, amma suna da alaƙa mai ƙarfi da Larabawa. Sun kai kusan 115 a ƙasan Israel, sun kai kusan 250 a ƙasar Lebanon, sun kai kusan more than 200 a ƙasan Syria. To wani addini ne wai ana kiran shi Millatan Ibrahimiyya, wato wai su Hanifiya Millatan Ibrahimiyya, masu bin tafarkin Annabi Ibrahim. Sun yarda cewa Allah ɗaya ne, sun yarda Allah ɗaya ne, amma ba sa sallah, ba sa zakka. In fact ma suna aibanta manzonmu, manzon tsira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin labarin da na karanta cewa dalilin da ya sa 'yan Sunni suke kashe su kenan a ƙasan a kudancin Syria, wato a wani yanki ana kiran shi Suwaida. Shine dalilin da yasa suke kashe su, suna zagin, suna aibanta manzon Allah. Idan kun gansu, za ku gansu da gemu, sannan kuma suna nan sun bar gashin baki, sun bar gashin baki, amma ba musulmai ba ne su kwata-kwata. Ba abin da ya haɗa su da musulunci, kuma su ba musulmai ba ne ko kaɗan, ba abin da ya haɗa su da musulunci. Amma suna tare da suna mutanen su, matasan su da yawa suna nan a sojojin Isra'ila, suna nan a police ɗin Isra'ila, suna yaƙar Larabawa. Kuma ma su ma Larabawa ne, wani yare ne, wani ƙabila ne a yankin Larabawa, amma kuma ana kiransu Druze. To ba mu san yadda zaman tsakanin Tarayyar Turai da ƙasar Iran za ta kasance ba, amma muna jira mu ga yadda zaman nan zai kasance. Kuma zaman nan za a sa, sun ce in dai ba su yarda an yi zaman nan ba, haka Tarayyar Turai ta gaya musu, in dai ƙasan Iran ba ta yarda an yi zaman nan ba, to za su sa mata very big harsh sanction, wato za su sa musu babban takunkumi mai tsauri wanda zai damu ko kuma zai affecting ɗin tattalin arzikin ƙasan Iran. Kamar yadda Tarayyar Turai suka ce idan Iran ba su yarda ba, to za su sa musu mugun takunkumi wanda za su gwammace kiɗa da karatu. To ƙasan Iran kuma dama tana da takunkumi fiye da shekara 20 wanda ƙasan Amerika ta sa musu. Takunkumi shine ba za su saida kayayyaki wa Turai ba, kuma ba za su siya kaya daga Turai ba, sai dai kuma su yi smuggling kayansu. Yawanci kayayyakinsu suna smuggling nashi zuwa Pakistan mai, kuma zuwa China. Shine suna saida mai ɗinsu wa China da Pakistan, amma yawanci kayayyakinsu ba a siya. Amma duk da haka Allah ya ba su sa'a, sun gina ƙasa wanda ake ji da ita a duniya ta ƙarfin makamai, ta ƙarfin soja, wanda a yanzu suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da makamai masu linzami. Suka ce za su yi shekara 10, kuma sun shirya za su iya faɗa shekara 10 da ƙasan Amerika ba tare da sun karya ba. Sun yi shirin wannan shirin. Idan kun iya tunawa, sati 2, wata sati 3 da ya wuce, sun siya wani makami J-10C, wato wani jirgi ne wanda Amerika suna kiran shi J-35, Rasha suna kiran shi SU 17, something like that suna kiran shi wannan jirgi. Wani jirgi ne wanda yake da ƙarfi, wanda ƙasar Isra'ila ta yi amfani da shi ta kai hari wa ƙasar Iran. Iran yanzu tana da shi guda 40. Sannan kuma sun sayi makami masu kariya, wato air defense system, shi ma har ya kai guda 10 daga China. China ta ce ba don komai ba ta saida wa ƙasar Iran saboda Iran ta kare kanta daga zaluncin ƙasar Isra'ila da duk wani ƙasan da take so ta kai mata hari, kuma za su goyi bayan ta. Kowane irin taimako ne suke buƙata, su a shirye suke su taimaki ƙasar Iran. Kuma shi shugaban ƙasan Koriya ta Arewa Kim Jong Un ya yi jawabi, ya ce duk wani hari da aka kai wa ƙasar Iran kamar hari ne aka yi wa wani ƙasa daga Asia. Idan duk wani harin da idan Isra'ila ta kuskura ta ƙara kai hari wa ƙasan Iran, to za su ɗauki wannan harin kamar hari ne wanda aka kai wa China ko kuma Koriya ta Arewa. So don haka kar su kuskura su ƙara kai hari wa ƙasan Iran, don sun kai wannan hari, to tabbas za su shiga wannan faɗa. Yawwa, ya ce wannan karon kan za su yi tsundum tsundum su shiga wannan faɗan tsakanin ƙasan Iran. In dai Isra'ila ta kuskure ta kai ƙasan Iran, to za su shiga wannan faɗan. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba a sama. Idan kun yi subscribing na YouTube channel ɗina, za ku ringa samun labarai masu daɗi insha Allah. Allah ya sa mu, Allah ya taimake mu. So wannan shine labarin yau, cewa ƙasan Iran ta yadda Za ta zauna da Tarayyar Turai akan